A cikin shirin namu na yanzu za ku ji rahoto akan halin da ake ciki a garin Maiduguri da ke jihar Borno bayan aukuwar ibtila'in ambaliyar ruwa a daren jiya Litinin.
Gudunmawar da dai muke buƙata, ya kamata a ce akwai wato taimako na gaggawa, emergency, wanda za su riƙa taimakawa musamman wajen tsamo mutane daga cikin gidajensu waɗanda suka gagara fita saboda ruwan shiga yake da ƙarfinsa. Allah ya kiyaye.
Ɗaya daga cikin waɗanda lamarin ya shafa kenan, muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Sannan Ramatu Garba za ta gabatar da shirin Allah Ɗaya Gari Bamban, wanda ya tattauna akan batun ƙalubalen auren nesa a ƙasashen duniya. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniyar. 'Yar takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Democrat, mataimakin shugaban ƙasa Kamala Harris, da tsohon shugaban ƙasar Amurka kuma ɗan takarar jam'iyyar Republican Donald Trump sun shirya tsaf su fafata a wata muhawara a daren yau Talata, wadda ake ganin za ta kasance damar baje haja ga 'yan takarar kafin zaɓen shugaban ƙasa a ranar 5 ga watan Nuwamba. 'Yan takarar ba su taba haɗuwa da juna ba ko magana ta wayar tarho ba, amma a yau Talata za su tsaya a kusa da juna a gaban dandamali inda wato a cibiyar kundin tsarin mulki ta ƙasa a birnin Philadelphia. Sun shirya su yi zazzafan muhawara da kalamai masu gauni tsawon sa'a guda da rabi, yayin da za su amsa tambayoyi daga masu gabatar da shirin labaran ABC su biyu da suka hada da David Muir da kuma Linsey Davis, wanda za su musu tambayoyi. Wato gwamman miliyoyin Amurkawa ne ake sa ran za su kalli wannan muhawara ɗaya tilo a gangamin yaƙin neman zaɓe. Za a gudanar da muhawarar ce makonni 8 kafin ranar zaɓe a hukumance, amma kwanaki kalilan kafin ranar, wato kafin fara zaɓe na wuri a wasu wurare na jihohi 50 na ƙasar. Batun tattalin arzikin Amurka da 'yancin zub da ciki da kuma batun bakin haure da ke shiga ƙasar ta iyakar kudanci da Mexico da batun yawan aikata laifi a Amurka da ɗabi'un su masu takarar suna cikin muhimman batutuwa da ma'aikatan na ABC za su tambayi masu takarar. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da na Burtaniya David Lammy sun yi jawabi akan batun tsaron Indo-Pacific, kana sun bayyana buƙatar kiyaye matsayin da ake da shi a kan mashigin tekun Taiwan a lokacin tattaunawarsu ta Amurka da Birtaniya, inda suka jaddada muhimmancin batun a duniya. Mun kuma tattauna a kan yin aiki tare domin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a faɗin mashigin tekun Taiwan da walwalan zirga-zirga a kan tekun da kuma shawagin jiragen sama a kan tekun kudancin China. Ga dukkaninmu, kiyaye zaman lafiya da ci gaba da kuma tsare matsayin Taiwan muhimmin batu ne a gare mu, in ji Blinken yana faɗawa 'yan jarida a lokacin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da Lammy a London. Blinken ya ƙara da cewa muhimmancin wannan batu ba gare mu kaɗai ba ne, yana da muhimmanci ga dukkan ƙasashen duniya. Jama'an Amurka sun jaddada muhimmancin ci gaba da tattaunawa tsakanin manyan jami'an Washington da na Beijing domin fayyacewa da kuma kawar da gasa wadda za ta iya rikidewa ta koma tashin hankali tsakanin su. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ma'aikatar kiwon lafiya a Gaza ta faɗa a yau Talata cewa wani harin makami mai linzami da Isra'ila ta ƙaddamar a wani wuri da ake aikin jin kai a Zirin Gaza ya kashe akalla mutane 19, kana ya jikata wasu 60. Ma'aikatar ta ce yanzu ma'aikatan ceto ba su iya isa ga wasu da lamarin ya ritsa da su ba, waɗanda suka makale ƙarƙashin yashi da kuma buraguzai. Adadin mutanen da suka mutu ya ragu a kan sanarwar farko da rundunar Civil Defense ta bayar cewa mutane 40 ne suka mutu a harin. Ma'aikatar sojin Isra'ila ta musunta wancan adadin mai yawa, yayin da take zargin Hamas da gudanar da ayyukanta a wuraren ayyukan jinkan. A jiya Litinin ne babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya faɗa cewa majalisar ta ba da tayin taimakawa na duk wata yarjejeniyar tsagaita wuta da ake so a cimma domin kawo ƙarshen yaƙin a Gaza, amma ya ce babu bai yiwuwa a yi wani tunanin cewa hukumarsa za ta shiga kai tsaye ko kuma ta kai wato rundunar zaman lafiya a wannan yankin.
Ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗa a yau Talata cewa ta harbo jiragen sama 144 marasa matuƙa da Ukraine ta harba a cikin dare a wasu hare-hare da ta kai a kan yankuna da dama a faɗin Rasha. Rundunar tsaron saman sun kakkaɓo jirage marasa matuƙa 20 a yankin Moscow, inda gwamna wato Andre ya ce jiragen sun lalata wasu gine-ginen gidajen jama'a a wasu unguwanni. Harin ya kashe aƙalla mutum guda kane jikata wasu mutane uku, in ji gwamnan. An gudanar da babban aikin ne a yankin Bryansk da ke kan iyakar Rasha da Ukraine, amma jami'ai sun ce babu abin da ya lalace ko rashin rai bayan harbe jirage marasa matuƙa 72. Harin na baya-baya da Rasha ta kai a kan Ukraine dai ta yi amfani da jirage marasa matuƙa, inda ta auna birnin Kyiv, wanda Rasha ta yi ta masa barin wuta babu ƙaƙƙautawa a cikin wannan wata. A ƙarshe, Amurka ta shirya ƙaddamar da tattaunawa akan tattalin arziki da gwamnatin riko ta Bangladesh a wannan mako, wanda zai hada da shugaban ƙasar Muhammad Yunus, a cewar jaridar Financial Times a yau Talata.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Dabban mutane sun rasa matsugunansu a sassan garin Maiduguri da ke jihar Borno a arewa maso gabashin Najeriya bayan aukuwar mummunar ambaliyar ruwa sakamakon ɓallewar wata madatsar ruwa. Wannan dai na zuwa ne yayin da ake sheƙa ruwan sama kamar da bakin kwarya a 'yan kwanakin nan a sassan Najeriya da yawa. Waɗanda iftila'in ya ritsa da su sun bayyana halin da suke ciki tare da yin kira ga hukumomin jihar da ma na gwamnatin tarayya da su kai musu ɗaukin gaggawa. Wakilin Muryar Amurka Ibrahim Mustapha na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Misalin ƙarfe 2 na dare mazauna birnin Maiduguri ruwa ya ratsa unguwanninsu, lamarin da ya sanya mutane barin gidajensu. Ruwan ambaliyan dai ya shafi unguwannin Gwange, Kaleri, Kwastam, Kulogwamna, Gwange, Sabon Gari, Shokari, Ƙofa Biyu, Anguwan Doki, Bulabulin, Budum da wasu sassan birnin Maiduguri. Wata mata da ruwa ya ci gidanta ta bayyana hali da take ciki, inda ta rasa wajen da za ta je da yaranta.
Eh, wannan ruwa ne ya ci mana anguwanmu, shi yasa muka zo, ya zo ruwa ya ci mana anguwa, shine muka zo nan. Ba mu san inda za mu je ba.
Wasu da ruwa ya ci gidajensu sun bayyana halin da suke ciki.
A yanzu haka ruwa yana kan shigowa cikin Gwani Damgari, inda ake kira da Bolorito, ya nufi Bulabulin. Don haka muna roƙon Allah ya kiyaye ya kuma janye wannan ruwa cikin gaggawa. Muna kuma roƙon Allah ya sa mu samu sauƙi a wannan al'amari. Waɗanda kuma suka rasa rayukansu, Allah ya ji kansu. Gudunmawar da dai muke buƙata, ya kamata a ce akwai wato taimako na gaggawa, emergency, wanda za su riƙa taimakawa musamman wajen tsamo mutane daga cikin gidajensu waɗanda suka gagara fita saboda ruwan shiga yake da ƙarfinsa. Allah ya kiyaye.
To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu da nake magana, anguwanmu na Railway Quarters da Gairam Gari bayan Quarters, ruwan gaskiya yanzu har ya zo ya cin mana, kuma gaskiya yanzu haka ruwan yana shiga, kuma musamman matasan anguwan Gairam Gari bayan Quarters sun fito suna ba da gudumawa daidai iya gwargwaronsu, sakamakon gaskiya ruwan ya fara wuce tunanin mu kuma duk da yadda muke tunani.
Sunana Lukman. Gaskiya wannan ambaliya ya shafe mu baki ɗaya, saboda wannan kaddara ne kuma ya kamata a ce mun rungume ta. Amma maganan gaskiya gaskiya, wannan ruwa ya fi ƙarfin mu, saboda ya shiga gidaje da dama, ya shiga gidan mutane da dama, wurare da yawa, ɓangare ya ci kwalbeti, kwalta, ko ina ya rusa wasu gidaje.
Da misalin ƙarfe 2:30 na dare mutane da dama sun bar gidajensu, inda mutane da dama suka yada zango a ƙofar Mai Martaba Shehun Borno. Sai dai ƙarfin ruwan ya kai ga ya cimma fadar Mai Martaba Shehun Borno, lamarin da ya sanya aka mayar da mutane zuwa sansanoni da gwamnatin jihar Borno ta samarwa mutane. Ƙarshen rahoton kenan.